Yasa Allah madaukakin sarki ke cewa alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Allah madaukakin sarki ya ce at-takasur, ƙoƙarin tara jin daɗi mai yawa, ƙoƙarin ku aure mazaje masu dukiya, ƙoƙarin ku aure mazaje masu sarautu, masu mulki, alhakum ya shagaltar da ku, hatta zurtumul maqabir, har sai kun ziyarci kaburburanku. Kina nan garin neman jin daɗin duniya, jin daɗin kuma ya ƙi samuwa. Ana nan dai an dage sai an samu jin daɗin, jin daɗin ya ƙi samuwa, kwatsam sai mai aukuwa kawai ta auko miki. Kina kwance sai mala'ikin mutuwa ya miki sallama: "Ni ne mala'ikin mutuwa, na zo in ɗauki ranki wanci, kwananki fa sun ƙare, ruwanki sun ƙare, abincinki ya ƙare a duniya." Kwatsam sai ki tsinci kanki ga mala'iku suna fisgar rayuwarki da ƙarfi, wanda babu wani ciwo a duniya, babu wata azaba a duniya wadda ta kai ɗacin azabar mutuwa. Ku duba ku ga fa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi ya fi kowa, Allah bai halicci wata halitta wadda ta kai darajar shi ba. Kamar yadda Imamu Tirmidhi ya zo da shi a littafin shi na Aljami, Annabi sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da mutuwa ta halarto shi, ya ce a kawo mishi akushi na ruwa. Aka kawo akushin, sai ya tsoma hannun shi, ya ɗeba ruwan, ya taɓo su, sai ya riƙa shafawa ga goshin shi, saboda irin tsananin zogin da ke ga ɗiban rai. Annabi na cewa Allahumma inni alal mauti, ya Allah ka taimake ni ala gamaratil maut, akan irin ɗacin da ke ga mutuwa. Yace gamaratil maut ko kuma sakaratil maut, kamar yadda ya zo a cikin ruwayar. Ya Allah ka taimake ni. Duk da fa Annabi roƙo yake Allah ya taimake shi, ya sassauta mishi game da ɗacin ɗiban rai. To ina ga wadda take sa turare tana fita yawo, wadda take fasikanci tana ɓatar da wasu, alhali ita kanta ta ɓatar da kanta. Ina ga wadda take ƙyamar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana faɗin me zai ci idan na je gidan shi, me zan ci, in ci littafai Bukhari za a soya min in ci, ko Tirmidhi ko Abu Dawuda. Wanda wannan babu shakka, ‘yan uwana mata, ba a ƙaramin sharri ba ne. Akwai wa'azi mai yawa, wa'azi mai girma ga irin waɗanda suke aikata wannan aikin, wanda na tabbatar da cewa wannan misalin da na bayar kuna da misalai daban-daban waɗanda ma suka fi shi. Irin yadda wasu mataye suka shiga cikin bala'i tun a nan duniya gabanin gobe kiyama. Tun a nan duniya Allah ya fara nuna musu sakamakon abin da suka nema, to ina ga gobe kiyama.